نحمده ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu yammacin yau Laraba 24 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1436. Hakan ya yi daidai da 13 ga watan biyar miladiya 2015. Cikin darasinmu na wannan littafi na Kitabu Tauhid na babban malamin nan Salih bin Fauzan, Allah ta'ala shi cikin shi. In ba mu mance ba, muna cikin babi ko kuma fasali na huɗu wanda yake maganan munafinci. Kuma insha Allah za mu tashi famanishtama'at fihi hadhihi al-khisal al-arba'a. Na jin nan ne ko? Malam yayi magana ne dangane da wancan hadisi da Bukhari da Muslim suka rawaita, wada manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa abu guda huɗu ko ɗabi'u guda huɗu duk wanda yake da su ya zama tacaccen munafiki. To malam shine bayani dangane da wayannan ɗabi'u guda huɗu, ya ce fa man ijtama'at fihi hadhihi al-khisal al-arba'a, duk wanda wayannan ɗabi'u guda huɗu suka haɗu cikin shi, ma'ana yana da ɗabi'u ɗaiɗai guda huɗu duk ya haɗa wannan sifa, shi mutum ne wanda in an amince masa zai yi ha'inci, kuma yana nan idan ya tashi magana ƙarya zai yi, idan ya yi alƙawari ya saba, idan an yi tashi husuma da shi ya yi fajirci. Wannan ɗabi'unsa kenan. To duk wanda yake da wa'annan ɗabi'u guda huɗu, faqad ijtama'a fihi al-sharru, haƙiƙa sharri ya haɗu a cikinsa. In ana neman wanda ya fi kowa sharri, to wannan mutumin ne da irin wannan ɗabi'ar, ɗabi'ar ƙarya, ɗabi'ar ha'inci, ɗabi'a na zalunci, ɗabi'a na saba alƙawari. To wanda ya zamanto yake da waɗannan ɗabi'u, malam ya ce faqad ijtama'a fihi sharru, sharri ya haɗo cikinsa, ya zama cikakken masharranci. Wa khasarat fihi nu'utul munafiqin, ai sifofin munafiqai haƙiƙa ya tabbata cikinsa. Wa man kana fihi wahida, amma wanda ɗaya min ha daga cikinta yake da shi, shi in an amince masa zai ha'inci, amma in ya tashi magana zai faɗi gaskiya, idan ya yi alkawari zai cika, idan ana husuma da shi ba zai fadirci ba, baya ƙetare haddi akan abokin husumarsa, amma shi fa ha'ini ne, in an ba shi amana zai ci. Yana ɗabi'a ɗaya kenan. Ko shi in ka ba shi amana za ka zo ka samu amanar ka yadda ka ba shi, baya cin amana. In ya tashi magana ne zai ƙarya, amma in ya alkawari zai cika. Sannan idan ana husuma da shi ba zai fadirci ba. Wato dai yana da ɗaya daga cikin waɗannan sifofi guda huɗu, ɗaya ne yake da shi, sauran ukun ya barranta da gare shi. To sara fihi khaslatun min an-nifaq, yana da ɗabi'a ɗaya na munafinci kenan. In kai makareci ne amma sauran ɗabi'un ba ka yi, to kana da ɗabi'a ɗaya na munafinci. Ina fata mun lura. Fa innahu qad yajtami'u fi al-'abdi khisal al-khairi wa khisal al-sharr, domin akan iya samu bawa yana da ɗabi'a na sharri, yana da ɗabi'a na alkhairi. Lura mun fahimta. Bawa sai aka ce wa man aka ce fa innahu qad yashmi'u fil abdi, Cikin bawa ana iya samun yana da ɗabi'a na alkhairi, yana da ɗabi'a na sharri. Wa khisalu imanin wa khisalu kufrin wa nifaqin. Kuma za a ga yana da ɗabi'a na imani, kuma a lokaci guda yana da ɗabi'a na kafirci da munafinci. To idan ya mutu fa, sai aka ce wa yastahiqqu min ath-thawabi wal iqabi bihasbi ma qama bihi min mujibati dhalik. Zai iya samun lada ne ko ya shiga cikin uquba, azaba, gwargwadon irin abin da ya tsaya da shi na abin da zai wajabta haka din. Idan ɗabi'arsa ta sharri ta rinjaye na alkhairi, zai cancanci ne, zai cancanci azaba. Idan ɗabi'arsa ta alkhairi ta rinjaye na sharri, zai cancanci me? Samun lada. Ya danganta ne da irin abin da ya zamanto mutum ya yi wanda zai wajabta masa ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Ai Allah ma cewa i faman ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duka guda biyun dai wanda mutum ya aikata. To ana aka ce bawa na iya samun ɗabi'a na ainihin alkhairi, yana iya kuma samun ɗabi'a na sharri. Nan za mu iya gane wancewan Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa bai taɓa halittar wani abu gaba ɗayansa ana ce masa sharri ba. Ina fata mun fahimta. Wato babu wani abin da za a ce dukkansa gabaki ɗayansa sharri ne Allah ya halicce shi a cikin bayi. Hatta shaiɗan dukansa ne sharri? Ba dukansa ne sharri ba. Wato za ka gane samuwan shaiɗan ma alkhairi ne, domin ba wanda zai taɓa shiga aljanna sai ya saba ma shaiɗan. Ina fata mun fahimci wannan. Ba wanda za ka gan shi a cikin aljanna to sai idan sun yi faɗa da shaiɗan. Inda ba shaiɗan fa, kaga samun darajanka da ɗaukakanka ya danganta da irin faɗan da kai da shaiɗan. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Daidai gwargwadon riƙonka da gabanka da shaiɗan shine daidai gwargwadon samun marhalarka a cikin aljanna. Akwai wanda ta ko ta ina faɗa yake da shaiɗan, ba zai yi daidai da wanda shaiɗan yake jinsa ta wani waje ta wani waje rinjaye shaiɗan ba a cikin aljanna. Kaga sai kenan shaiɗan ya zamanto alkhairi ga wasu mutane, kamar yadda shaiɗan ya zamanto sharri ga wasu mutane, don ba wanda zai fada a cikin wuta sai idan ya bi hanyar shaiɗan. Ina fata mun lura. Ga rayuwa ko shi shaiɗan har yanzu yakan iya zamantowa alkhairi ga mutane, tunda mun ga kamar yadda muka karanta hadithin da shaiɗan ya karantar da Abi Huraira ayatul kursi. Wannan ayatul kursi da shaiɗan ya karantar da Abi Huraira, alkhairi ya karantar da shi ko sharri? Kaga alkhairi ya karantar da shi, ko manzon Allah ya tabbatar da haka nan. Don haka nan ba wani mutum wanda za ka gan shi wai shi sharri ne. Almuhim, kullum a matsayinka na mumini mai imani musulmi wanda ka yadda da ainihin wato Allah da manzonsa, kada kullum ka ga wani mutum ka gan shi wai shi duk gaba ɗayansa sharri ne. Kada kalle shi da sifan sharri. Lalle ka yarda yana da wani abu na alkhairi ko da yana da wasu abubuwa na sharri, kuma ko da sharrin sannan ya fi alkhairinsa yawa. Lokacin da ya zamanto ya aikata sharri, za ka ce wannan sharri ne. In ya aikata alkhairi, kada sharrinsa da ya zamanto yake da shi ya rufe ma ido ka ce kuma duk abin da ya aikata ma mai sharri ne. Ina fata mun lura. Kuma duk gabanka da shi, saboda shi masharranci ne, kana gaba da sharri ta ko ta ina, to kada ya aikata aikin alkhairi ka zo ka ce wannan aikin alkhairin nan da ya aikata ba alkhairi ba ne. Tun da ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fada da shaidan, ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake kira ai fada da shaidan, ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaukaka a wajen Allah saboda fada da yake da shaidan. Amma da shaidan ya karantar da Abi Huraira ayatul kursi, sai annabi ya ce sadaqaka, yayi ma gaskiya.
Wa huwa kadhub, duk da dai shi makareci ne, saboda sharrinsa ya fi yawa, ƙaryansa ya fi yawa, amma anan yayi me? Yayi gaskiya. Ina fata mun lura. Don haka nan kada mutum ya zamanto shi kullum yana da gilli a cikin zuciyarsa na ko menene, saboda wane abokin gabana ne, wane ba ma ga maciji da shi, duk abin da ya aikata kuma sai ka kushe. In yayi alkhairi ka ce wannan alkhairi ne. Wallahi wannan shine sifa na ainihin muminai, wannan shine sifa na muminai. Kuma haka nan idan ka bibi tarihi za ka ga cewa Sayyidina Ali dan Abi Talib fa, mu duba Muawiya da shi da rundunarsa zare takobi suka yi, suka ce ba za su yi masa mubaya'a ba, kuma ba za su yarda da shi a matsayin cewa shi khalifa ba ne, sai ya yi kaza ya kaza, ya ce ku zo ku yi kaza ku yi kaza, shi kenan sai mu zamanto mun wuce, sannan kuma mun wuce wutan wannan fitina. Suka ce ba zai ba, aka ja layi, aka dinga yaƙi, aka zubar da jini. Amma sai ga wasu sun taso suka zo suka ce waɗannan runduna, ya Aliyu, ya halifan manzon Allah, waɗannan runduna kafirai ne. Ya ce a ba kafirai ne ba, khawarij fa ma aka nan. Khawarij sai da Sayyidina Aliyu ya kare kalman kafirci a kansu, waɗannan mutanen kafirai ne. Sayyidina Ali ya ce a'a, ba kafirai ba ne, ai kafircin suka guda, shi za ku ga abin da suke ɗin nan, sun guji kafirci ne. To munafikai ne? Ya ce a'a, ba munafikai ba ne, saboda munafinci wani abu ne wanda ya zamanto yake da sifa kaza da kaza da kaza, su ko sun barranta, ai su suna tashi suna sallah, su ko munafikai ai wala yadhkuruna Allah illa qalila wa idza qamu ila salati qamu kusala. Ya ba su uzuri. Wannan tashi da suke suna sallah har ya kai matsayin suna sallah, sallan ma da ya fi na kowa, wanda manzon Allah ya sifanta su daman da idan ka ga ibadar su sai ka raina taka. Amma da haka Sayyidina Ali saboda ya ba su kariya, saboda suna aikata aikin alkhairi, duk alkhairin da suke sai da yake ambata. To me zaka ce musu wayannan mutane ya Ali? Yace a wasu mutane ne wanda daga jinsin mu suke, amma suka yi laifi akan mu, suka ƙetare haddi akan mu. Don haka duk mutumin da kaga yana rufe ido, to wannan mutumi ba mutumi ne wanda yake mai alkhairi ba, ba mutum ne mai alkhairi ba. Idan ka ga mutum ya aikata aikin alkhairi ka ambata, Allah ya sa mu dace. Haka nan zaka iya samun mutum yana da ɗabi'a na imani, yana da kuma ɗabi'a na kafirci da munafinci a lokaci guda. Kaga kenan ba za ka yi hukunci ma mutum tun da yana sallah, yana azumi, yana kaza, kuma duk gaba ɗaya ka ce masa ka ɗine masa tsammani kafiri ne ba, ko da yana aikata wasu abubuwa na kafirci. Wa wasu abubuwan da yake aikatawa hujjoji ba su bayyana masa ƙarara ba, sai ka ba shi uzuri kenan ko? Sai ka tsayar masa da dalili da hujja kafin nan ya zamanto ka tabbatar da abin da ya zamanto za ka yi masa hukunci a kai. Amma matuƙar baka tsayar masa da dalili ba, babu hujja, a za ka ce irin waɗannan ɗabi'u dai da irin waɗannan ta'adu ɗabi'u ne wanda yake na kafirci, ba tare da ka ambace shi, ka yi sanya hannu, ka yi pinpointing ɗin shi, ko ka ambaci ƙabilarsa, ko ka ambaci mutanensa, ko ka ambaci mutan unguwan, ko kuma mutan garin, ka ayyana su ba. Wannan shi ake ce ma takfirul mu'ayyan. Wannan musulunci bai yarda da shi ba, kuma ya saba ma aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Ka ambaci wasu mutane ka ce ‘yan kaza kafirai ne, ko ‘yan gari kaza kafirai ne, ko ‘yan ƙungiya kaza kafirai ne, wannan ba a yin sa sai idan ka je ka tsayar musu da dalili, dukkan wata shubha ka kawar da shi a kansu, dukkan wani dalili da ya zamanto suke da shi suka ɗori a kai, ka gwada musu wannan dalilin mai rauni ne, ga dalili mai ƙarfi a kai, suka bijire suka ce ba su yadda ba. Wannan shine za ka iya cewa gaskiya ya bayyana musu, saboda haka su sun zamanto kafirai ne. Duba Annabi Ibrahim, duk da Namaruzu yana inkari, da Annabi Ibrahim ya ce rabbiyal ladhi yuhyi wa yumit, Ubangiji na shi yake kashewa, shi yake rayawa. Wa yake kashewa, wa yake rayawa? Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda bai yarda da haka ba ya kafirta. Amma duk da ya ce Namaruz ya ce ana uhyi wa umit, ni ma ina kashewa ina rayawa, Annabi Ibrahim bai taka burki anan bai ce kai kafiri ne.
Sai daɗa kawo masa hujja don ya nuna na wannan hujja nasu, tunda ya kawo mutane biyu, ya ce a kashe wannan, an kashe, ya ce wannan kuma a tafi, ya tafi ya ci gaba da rayuwa, ya tafi aka masa shewa, aka masa tafi, ana ganin shi ma mai kashewa mai rayawa ne. Duk da haka Annabi Ibrahim bai masa hukunci da kafirci ba, sai zai raunana wannan dalili da ya ɗoru a kai kan cewa ba dalili ba ne. Sai ce to fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq. To Allah da yake magana, wanda yake kashewa yake rayawa, duk da ka ce kai ma kana kashewa kana rayawa, to Ubangiji na shine Allah, shi yake fito da rana ta gabar. Kai tun da kai ma Allah ne ko kai ma abin bauta ne, fa ati biha min al-maghrib, kai ka fito wannan da taka ta yamma. Zai iya? Fa buhita allazi kafar, nan ya dimauce, aka karya masa laggo. To wallahi idan ka duba da'awan annabawa ga baki ɗaya, ba sa zuwa su ce ma ainihin wanda suka aka turo su wajensa kai kafiri, kai mushriki. Duba Fir'auna da fir'aunancinsa, amma Annabi Musa kafa mar hujja yayi, kafa masa hujja yayi, ya tsayar masa da hujja da ya ce alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kaga dan ya tabbatar ma Fir'auna cewa abin da yayi, qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma khiftukum faja'ala fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Aikin banza kai Fir'auna, dan ka ɗauka ka ni ka wulaƙanta ƴan uwana, ba komai kai ba. An abatta bani Isra'il. Yazo wa ma rabbul alamin? قال رب السماوات والأرض وما بينهما رب المشرق والمغرب إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. يا سورة شوى ما هو كشيني ماشي. ربكم ورب آبائكم الأقدمون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. Kaga duk da haka bai ce masa kafiri bai ce in nazo maka da abu bayyananne. Qala fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. Alqa asahu fa idha hiya thuban mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nadirin. Kaga duk da wannan abubuwa sai da Annabi Musa shi ma ya karya laggonsa. Almuhim shine mu gane kan cewa mutum yakan iya zamantowa kafiri, amma ba a iya ce masa kafiri saboda wannan ɗabi'a ta kafirci kai tsaye. Ƙoƙarin ake yaye masa shubha don ya zamanto ya dawo cikin musulunci. Allah ya sa mu dace. Wa minhu, akwai daga cikin ɗabi'a ta munafinci, at-takasulu anis sala, yin wato mutum ya dinga samun kasala, yana samun kasala na baya-baya, ba zai dinga zuwa sallah ma'al jama'a, tare da jama'a ba, fil masajid ko fil masjid, a masallaci. Wannan ɗabi'a ce ta munafikai. Abdullahi ɗan Mas'ud, cikin hadithi ingantacce ruwayan Muslim, Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce wala qad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Mu an gwada mana ƙarara, an bayyana mana ƙarara, an karantar da mu, manzon Allah ya karantar da mu, ba wanda zai yi jinkiri ya ƙi zuwa masallaci ya yi sallah tare da jama'a sai munafiki wanda ya fito ƙarara shi munafiki ne, shi ne yake ƙin zuwa ya haɗa kafaɗansa da jama'a a yi sallah da shi, saboda sallah a cikin jama'a nauyi take da shi akan munafikai. Shi sa Allah ya ce wa inna hala kabiratun, sallah tana abace mai nauyi, illa alal khashi'in, sai masu tsoron Allah ne suke ganin sallah ba komai ce ba, ana Allahu akbar Allah, sai ga hankalinsa baya kwance, sai ya zo shi masallaci. Ba zai sallah a cikin gidansa ba. Shi ne Abdullahi dan Mas'ud yake cewa walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakhallif fi baiti la taraktum sunnata nabiyikum. Wallahi da za ku dinga sallah a cikin ɗakunanku, cikin gidajenku, kamar yadda wannan mai jinkiri yake sallah baya zuwa masallaci, da kun bar sunnan annabinku. Walau taraktum sunnata nabiyikum ladallaltum, inda kun bar sunnan annabinku ko sunan ku batattu. Allah ya kare mu daga bata. Saboda haka yin kasala zuwa sallah a cikin jama'a ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafikai. Haka Allah ya ambata cikin Alƙur'ani, Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Munafiqai in sun tashi sallah suna tashi da kasala, ba su iya zuwa su je su yi sallah. In wajen ƙwallo ne kan da wurwur za a je saboda a je a yi occupying, kar a yi occupying seat, saboda za ka zo ka tsaya a tsaye ka kalli ƙwallon. Saboda haka in dai za a yi ƙwallon ƙarfe 3 ne, to kai tun ƙarfe 1 da wani abu kana nan a cikin gidan ƙwallo, saboda ka je ka kama seat, ka saka cingam ko tomtom ko hular ka ma ɗan uwanka, saboda zai zo shi, kana ta leƙe-leƙe kana jiran ya zo shi. Amma ga ainihin wato ladan ya yi Allahu akbar, Allahu akbar, ba a same ka a masallaci ba, har sai ka ji ana hayya ana salati, hayya ana salati, a daidaita sahu, sai ka zo ka mai yiwuwa a daidaita da kai. Amma gidan ƙwallo ka je ka da wuri, wannan ba sifar munafinci ba. Ha? Allah ya yi kira baka amsa ba, walakin idza saraka shaytanu asghaita wa labbaita. Shaytan ya yi kira ka kashe kunne kuma ka amsa. Ya kamata mu yi ƙoƙarin mu gyara. Fita kasuwanka da wurwuri, zuwa masallacinka da jinkiri. Kana kasuwan ga masallaci ana kiran sallah, amma kuma ka gagara saboda ga kwastoman ka na ciniki, amma ka fita da wurwuri. Rana ba za ta faɗi ba, rana ba za ta fito ba, face cewa arzikinka na nan a wajen Allah kuma zai same ka. Arzikinka, annabi ya ce innar rizqa yatlubu al-abda akthara aw afdal aw akthara mimma yatlubuhu ajlu. Ai arzikin mutum na neman sa fiye da yadda ajalin sa yake neman shi. Saboda haka zai gamu da shi, la mudrikuhu la mahala. Saboda haka hawwin ala nafsi, ka sauwaƙe ma kanka, fita ne ka je ka nema, amma fita neman ka kar ya hana ka ka tashi ka je ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Fa innahu min sifatil munafiqin. Malam ya ce yin kasala zuwa sallah tare da jama'a a masallaci, sai ce fil masajid aw fil masjid, a masallaci, wanda ke gwadawa kenan ba a rumfan kasuwarka ba. Kada ya zamanto ka buɗe rumfar kasuwanka kai da ainihin a makwabcinka, ku uku, ku huɗu, ku biyar, ku buɗe kawai ƙofar shago ku dinga sallah bayan ga masallaci can. Ku tafi masallaci a je a daidaita. Yawan ainihin jama'a shine yawan samun lada. Sallah mutum ɗaya, sallan mutum biyu ya fi na mutum ɗaya, sallan mutum uku ya fi na mutum biyu, sallan mutum huɗu. Annabi ya ce abin da ya fi yawa shine afdal. Fannifaqu sharrun, malam ya ce munafinci sharri ne, wa khatirun jiddan, hadari ne kuma mai tsananin ƙarfi, hadari ne wanda yake mai girma, tabbas hadari ne. Wa kana sahabatu yatakhawwafuna min alwuqu'i fiha, haƙiƙa sahabbai suna tsoratar da kansu kan kar su faɗa cikin munafinci. Ibn Abi Mulaika yake cewa adraktu 30 min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waye Ibn Abi Mulaika? Babban tabi'i. Ibn Abi Mulaika ya ce na riski mutane ɗai-ɗai-ɗai 30, dukkansu mutane 30 ɗin nan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne dukkansu mutane 30 ɗin. Kullum ya khafu nifaq ala nafsi, duk kowanne ɗaya yana tsoron munafinci akan kansa. Ina ma'ana yana tsoron munafinci akan kansa? Wato mutum ne za ka zo ka same shi ka ce, a maraba maraba, madalla madalla, kai kan ai maraba da kai, kai kan lafiya kalau, ka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka yi sallah a bayansa, ka fita yaƙi tare da shi, kai mutum ne na ƙwarai. Ga yanzu duniya ta riga ta bi aiba suna tare da sahabbai, ga duniya ta riga ta canza, yanzu munafinci yayewa a cikin zukatan mutane, kai kan lafiya kalau. Sai ga ya ce a'a yawa ne, bar maganar munafinci, ni ma ina tsoron kan na zamanto munafiki. Shi bai yarda da kansa ba.
Ko bai yadda da kansa ba. Ba kaman kai ne ba, kamar yanzu kai kana ganin kai an wanke ka da soso da sabulu, kana nan kuma tuntirin munafiki ne baka sani ba. Don duk ɗabi'an munafinci kana yi, duk ɗabi'an munafinci kana yi. Su fa ba sa ƙarya, ba sa ha'inci, ba sa saba alƙawari. Mutane ne wanda yake nagartattu, wanda Allah subhanahu wata'ala ya wanke su da soso da sabulu. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya musu shaida, amma suna tsoro. Amma kai ba shaidan kowa, ko shaidan bai maka shaida ba. Ba haka ba ne, ko shaidan bai maka shaida ba. Wanda ya fi kowa fajirci a cikin garin kuma yana ganin ka wulaka wulaka, kai ma haka haka kake. Dan da zaka ce masa kai mutumin banza ne, sai ce wasan mutumin banza, saboda yana ganin kai ma kana tabawa. Amma su waɗannan mutane suna tsoron munafinci akan kansu, suna tsoron kar su faɗa cikin munafinci. Allah ta'ala shi tsare mu. Huzaifa ibn Yaman, sahabin annabi fa, Huzaifa shine yake ake ce masa ka mun huta yanzu a yau halin da muke ciki, munafikai sun riga sun ƙare a lokacinsa ba. Sai Huzaifa bin Yaman yake ce ma wanda yake masa magana, ya ce kai bawan Allah, ya ce wallahi munafikai a yanzu idan da za a fitar musu da bindi shine alamar munafinci, ya ce ba za mu samu wajen da za mu sa kafan mu taka ba, saboda yawan munafikai yanzu da ake ciki. Yace ina ganin ku kuna aikata wasu ayyuka, kuna ganin sa ba komai ba ne, mu kuma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna kidaya shi daga irin wannan ayyukan, yana daga cikin almubiqat. Ina ma'anar almubiqat? Almuhlikat. Yana daga cikin ayyukan da ya zamanto ke halakar da mutane, wanda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in mutum ya aikata irin wannan aiki da kuke ganin sa ba komai din ba, aya ce take saukowa daga wajen Allah subhanahu wataala ta fallasa mai aikata irin wannan aiki. Amma ku kuna ganin sa ba komai ba. Yanzu ya kake ganin wasu irin ayyuka muka kirkira muke danna su muke aikatawa wanda ba hannun Allah ba hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna jingina shi zuwa ga ainihin wato addinin mu. Yanzu ko irin tsiyatakun da zai zamanto an gabatar a cikin garin Bauchin nan, tsiyataku da sharri wanda daman karamar bid'a take tsugunawa ta haifi uwarta, yanzu gashi nan kun ga abin da ya zamanto za a zo a yi fitina da musiba da bala'i. Allah kaɗai ya san abin da ya zamanto zai faru a wajen nan. Ko tun yanzu ka je ka ɗan bi hanyar nan ka ga irin fasadin da ya zamanto za ka dinga ganin tabarruji na mata. Mata sun so mu ikhtilafi tsakaninsu da maza. Je ka bi hanyar yanzu yanzu haka, ka je ka bi hanyar Maiduguri nan wajen ƙofar zuwa baban gida su koya, ka je ka gani ka ga kazantar da yake fara gudana a wajen kafin wannan lokacin da za a yi wannan tsiyataku. Ballantana in lokacin yayi na cike hanyar mutane da cutatar da su da za a yi, ba kawai hanyar ba, dukkan sauran hanyoyi sai an cutata da shi. Don me? Don me za a cutatar da mutane a hanyar su kawai? Ko da wannan ne ma ya isa ya zamanto a ce sharri, ko wannan ne ya isa ya zamanto a ce sharri. Ballantana an kirkiri wata tsiya ce an jingina ta zuwa ga addini, alhali ba addini ba ne. Wanda ba shi ba tabi'i ba, shi ba tabi'i tabi'i ba, babu wani abin da ya hidima ma addini in ban da cutatar da addini da ya zamanto ya zo shi yayi, da dirmiyar da mutane da ya zamanto yi. Amma gashi nan za a Allah ta'ala ya sauwake. Don haka nan irin waɗannan abubuwa sahabban manzon Allah ya sallama gudansa suke yi, suna gudunsa. Yi kaza su ce to mu ba za mu yadda, yaya za mu yi? Ku duba ku ga lokacin da kafin a dawwana alqur'ani irin kikikaka da aka yi, rigima da aka dinga yi kafin a rubuta alqur'anin nan mu zo mu same shi. Gashi dai zamanin manzon Allah ana rubutawa, manzon Allah na da sakatarori masu rubuta wahayi, ana rubutu, amma a haɗa shi a yi compiling shi a matsayin ƙur'ani a karanta shi, irin rigimar da kai ruwa rana da kawowa hujjoji da aka yi tukuna kafin aka rubuta shi. Sai ibn Abubakar ce ba zan yi ba, ya kuke umurta na in aikata wani abin da ya zamanto zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, ku zo ku ce ni na yi.
Rubuta Qur'ani ba. To ballantana wannan tsiyatakun da sharri da ɗabi'a irin ta Yahudanci. Allah ta'ala shi tsare mu. الفرق بين النفاق الأكبر والنفاق الأصغر. Ina bambanci tsakanin babban munafinci da ƙaramin munafinci? Me bambancin su? الرقم واحد، إن النفاق الأكبر يخرج من الملة، والنفاق الأصغر لا يخرج من الملة. Bambanci tsakanin babban munafinci da ƙaramin munafinci, mun karanta cewa babban munafiki shi kafiri ne. Babban munafiki ma sai an saka shi a cikin wuta kafin a ɗora kafirai a kansa, tun da daman ainihin wuta tana da darakat. To idan an saka munafikai sai a saka ainihin abin da zai rufe kansu, sai a ɗora kafirai, sai a zo a saka haka. To manyan munafikai kenan, irin su Abdullahi bin Ubay bin Salula. Allah ya ce ai wallazi tawalla kibrahu lahu azabun azim. Ina amma ƙaramin munafinci shi baya fitar da mutum daga cikin addini, kuma ma abokinsa zaka samu yana da imani, yana da kuma ɗabi'a na sharri, shine kamar yadda aka ambata. ثانيا، إن النفاق الأكبر اختلاف السر والعلانية في الاعتقاد. Babban munafinci akan samu saɓanin abin da mutum ya ɓoye ne da abin da yake bayyanawa a aƙida. Ina ma'anar haka? Zai iya ce la ilaha illallah, za a iya ganinsa a masallaci, zai iya yin azumi, zai iya yin zakka, zai iya yin hajji, zai iya ma fita jihadi, amma a zahiri ne kuke ganin haka. A zuciyarsa bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba. Sallar da kuke yi yana ganin dungura ma kuke, azumin da kuke ya san kawai shan yunwa kuke yi. Shi dai yana haka ne don ya kare kansa kar ku ce masa kafiri ku yaƙe shi. Ya mun fahimta. Wan nifaq al-asghar, amma munafinci ƙarami shine ikhtilafu sirri wal alaniya fil a'mali dun al-i'tiqad. Saɓanin ainihin wato ɓoye ne da bayyanan mutum, amma cikin wasu ayyuka ba tare da aƙidansa ba. Za ka zo ka ya ce eh zan zo, a birnin ransa kuma ya san ba zai zo ba. Ya saba me? Ya saba alkawari. Tun kafin ya faɗa maka ma ya san cewa ba zai zo ɗin ba, yana da jin ba zai zo shi ba. Kaga abin da yake faɗa ya saba da zuciyarsa, amma ta wajen ayyuka ne. Ne mun fahimta. Ya zo ya shirga ma ƙarya, ce yanzu yanzu nan dawowa na daga Jos, ko kuma irin wannan tsiyataku da ya zamanto ya samu mutane da rashin tsoron Allah, sai haka ce kana ina ne, ya ce ga nan kusa, kuma mai yiwuwa ma yana Jos ne. Ba haka ba ne? Ko kana ina ne, kana ina ne? Ce wallahi ba na gari, kuma yana cikin garin. Ya ce kana ina ne? Ya ce yanzu garin nan ma na Abuja. Kai fa kana ina ne? Ya ce gani a bayan ka nan muna da mu shiga gidan man nan. Sai wai wai sai gani. Eh? Ba haka ba ne? Subhanallah. Kaga abin da yake faɗa a cikin ransa shi ya san abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, amma abin da ya bayyana na aikin ya saba da haka. Wannan ɗabi'a ce ta munafinci, ƙaramin amma munafiki, ƙaramin munafiki ke yin haka. Saboda haka mu yi ƙoƙarin mu nisanci ƙarya. Allah ya kare mu. ثالثا إن النفاق الأكبر لا يستر من مؤمن. Babban munafinci ba a samun su daga mumini, wanda duk yayi imani da Allah to ya barranta daga babban munafinci. Wa amma nifaq al-asghara, amma ƙaramin munafinci, faqad yasduru min mu'minin, yakan iya zuwa ma mumini. Mumini baya aka tambaya Annabi sallama, mumini zai iya zina? Yace zai iya. Mumini zai iya sata? Yace zai iya. Mumini zai iya kaza? Zai iya. Mumini zai ƙarya? Sai Annabi ya ce a mumini bayan ƙarya. Ce mumini bayan ƙarya. Daidai da ayan nan, inna ma yaftari al-kadhiba suwa alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, su ne wanda zamanto suke ƙarya.
Wanda ba su yi imani da Allah ba da ranar lahira su ne masu ƙarya. Ni ya mun fahimta. To yin ƙarya dai babban abu ne, ni ƙoƙarin mu nisanta. Hanyoyin ƙarya suna nan da yawa. Ƙarya, akwai ƙarya ta magana, akwai ƙarya ta aiki. Ka je ka aiki ba a lokacin da ya zamanto aka yi alkawari da kai ba, ka tashi ba a lokacin da aka yi da kai ba, wannan shi ma ƙarya ne. Ni ya mun fahimta. رابعا إن النفاق الأكبر في الغالب لا يتوب صاحبه. Babban munafinci ma'abucinsa yawanci baya tuba. Yawanci ne babban munafinci baya tuba. Shi yasa munafikan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aksarin su duk sun mutu a cikin munafinci ne. Aksarin su duk sun mutu a cikin munafinci ne. Ainihin tsantsan munafikai ƴan ƙungiyar Abdullahi bin Ubay bin Salula yawancin su sun mutu a munafinci. Walau taba, da zai ma tuba, munafiki da zai tuba, faqad ikhtalafa aw faqad ikhtalafa fi qubuli tawbatihi inda al-hakim. Shin idan ya tuba, shugaba ko alƙali idan da zai ce wallahi na tuba, shin za a karɓi tubansa ko ba za a karɓi tubansa ba? Dan ya za ka yi ka gane cewa ya tuba ma? Munafiki, babban munafiki idan ya tuba ya za ka yi ka gane? Daman idan mutum yana sabo idan ya tuba ya ake a gane? Sai a ga baya yi. Yana shan giya sai ya ce shi ya tuba ga shan giya, ma'ana kenan ya me? Ya bar shan giya, ba za a gan shi yana mu'amala da giya ba. Kai waɗanda suke ma mu'amala da giya ba za a gansu tare ba. Ba haka ba ne ba? Idan mutum yana zina sai a gan shi baya tare da matan banza, shine tubansa, baya zinan. Duk wata sabo idan aka ce mutum ya barta, in ya ce ya tuba to barinta yake. To munafiki idan ya tuba ya aiki a gane? Shi ne dama abin da aka yi saɓani. Saboda munafiki, babban munafiki yakan je masallaci, ni wa ma ya riga ka ya zamanto yana sahun gaba, kai kana sahun baya. Munafiki yana azumi, munafiki yana zuwa aikin hajji, munafiki duk ayyuka da ya zamanto musulmi suke yi shi ma yana yi. To idan ya tuba ya za ka gane? Rashin zuwa masallaci ko kuma zuwa masallaci? Daman yana zuwa. Ni mun fahimta. Bi khilafin nifaq al-asghar, amma sabanin ƙaramin munafinci, fa inna sahibahu qad yatubu ila Allah, ma'abucinsa yakan iya tuba zuwa ga Allah, fa yatubu Allahu alaihi, Allah kuma ya karɓi tubansa kuma a gane. Ina dalili? Ƙarya yake, ya bar ƙarya sai a ga ba shi duk maganar da yake sai maganar gaskiya. Munafincin da ya zama to ƙarami, mutum yana iya tuba, Allah ta'ala ya karɓi tubansa kuma mutane su iya ganewa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa wa kathiran ma tu'ridu lil mu'min shu'batun min shu'ab al-nifaq thumma yatubu Allahu alayhi wa qad yaridu ala qalbihi ba'd ma yujibu an-nifaq. Yace da yawa ma zaka samu wani ƙofa, wani step, wani mataki na matakan munafinci zai iya zuwa ma mumini, sai kuma Allah ta'ala ya karɓi tubansa, ya tuba zuwa ga Allah, Allah ya karɓi tubansa. Kuma wa qad yaridu ala qalbihi ba'd ma yujibu nifaq. Za a ga mumini shashin abin da yake wajabta munafinci sai ya zo cikin zuciyarsa, amma wa yadfa'uhu Allahu anhu, sai Allah ya bashi kariya daga wannan abin da ya zo cikin zuciyarsa. Sai ka ji wani abu ya zo ma a cikin zuciya wanda in ka aikata shi munafinci ne. Wal mu'minu yubtala bi waswasi shaitan. Mumini ana iya jarabtarsa da waswasi na shaitan, waswasi wa bi waswasil kufr, sai ka ji waswasi na kafirci ma ya shigo zuciyarsa, wanda idan yayi allati yadiqu biha sadrahu, wanda zuciyarsa da kirjinsa, sadruhu, kirjinsa bai zamanto yayi kunci saboda wannan abu. Kama qala sahaba, kamar yadda sahabban manzon Allah sallama suka ce ya rasulullahi, sun je sun sami annabi Saboda irin abin da shaiɗan yake zuwa ya musu waswasi a zuciya, sai mutum ya ji wani irin kalma ta shigo zuciyarsa wanda furta ta wallahi kafirci ne. Ko ya zauna yana wani tunani, kawai shaiɗan sai sa masa tunani, wa halicci kaza? Ya ce Allah. Wa halicci kaza? Allah. Wa halicci kaza? Allah. Yana kai har ya tike ce, to wa halicci Allah ne kam? Hadisi ya tabbata daga Annabi sallama ya ce ai shaiɗan yakan zo shi ya dinga sa mutum irin wannan waswasin, kamar yadda ya zo cikin Muslim, wa halicci kaza? Kana ce Allah ne. Wa halicci kaza? Wa halicci kaza? Har kuma ya zo ce wai ubangijin kan nan ma shi ma wa halicce shi? Annabi ce in mutum ya ji haka maza sai ya zamanto ya tuba zuwa ga Allah ya bar wannan kuma tunani. Kaga ainihin tunani ne wanda yake mummuna, ko ga cewa wani tunani ya zo maka, shaidan ya kawo maka wani waswasi wanda furta shi. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, inna ahadana la yajidu fi nafsihi ma la in yakhirru min as-sama'i ila al-ardi ahabba ilayhi min an yatakallama bi. Ya manzon Allah, wallahi ɗaya daga cikin mu yakan samu wani abu ya zo cikin ransa wanda wannan abun a ce ya faɗo daga sama zuwa ƙasa ya fashe, a ce daga sama ya faɗo daga dutse ne ya zo shi ya fashe ya dare, wallahi shi ya fi soyuwa gare shi fiye da a ce ya furta wannan abin da ya ji a cikin ransa. Wasuwasi kenan. Haka sahabban manzon Allah sallama sun gwammaci su mutu a bakin a ce sun yi ridda, sun gwammaci su mutu da a bakin su ce sun faɗi wani abu wanda ya zamanto zai warware musu imani. Amma mu a yau mu faɗi abin da ya zamanto warware imani ne saboda naira, shi fi sauƙi a wajenmu. Saboda naira, saboda abin da za ka ci, wallahi sai ka faɗi abin da zai warware ma imani, sai ka aikata abin da zai warware ma imani. Saboda a ce ka burge ma ko da ba za ka samu sisin kwabo ba, sai ka aikata abin da ya zamanto izgili ne ga addininka, wulaƙanci ne, togartawa ne ga addininka. Yanzu ko irin abin da ya zamanto ‘yan uwanmu musulmi suka aikata, musamman ma matasa a lokacin da ya zamanto aka yi zaɓen nan, kaga wai matashi ne ya zo shi ya saka hijabi, ya saka niƙabi, yana tafiya saboda ainihin siyasar dimokuraɗiyya. Hijabin nan da niƙabin nan alama ce ta addini, sha'air ne min sha'air din. Saboda haka Allah ya ce ba wanda yake girmama wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. A sai tozarta shi, a sai rashin taqwa ne fil qulub. Don haka nan sahabbai suka ce su su faɗo daga sama zuwa ƙasa su dare, wallahi shi ya fi soyuwa gare su a ce sun furta wannan kalman. Faƙala sai ya ce, wa ya ce kenan? Ha? Manzon Allah sallama sai ya ce musu, zalika sarihul iman, wannan shine tsantsan imani. Me tsantsan imani kenan? Ha? Zalika, wannan kyama da kuka yi na ku furta wannan kalman shine sarihul iman. Ba waswasin shine sarihul iman ba, kyaman da kuka yi har kuka ji cewa gwara ku mutu, gara ku yi hasarar rayuwarku, gara ku dare, gara ku ji ciwo, gara ku kakkarye, gara ku fada cikin musiba, shi fa a bakin ku furta. Ku yarda cewa musiba ta same ku akan ainihin imani shi yafi wannan shine sarihul iman, shine tsantsan imani. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya, ma ya ta'azamu an yatakallama bih, ɗaya muna samun abin da yake jin yana da girma a ce ya faɗa, abin mai girma ne. Qala, sai annabi ya ce, alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Ai godiya ya tabbata ga Allah da Allah ya mayar da kaidi da dubara da sharrin shedan, ya mayar da shi ya tsaya akan waswasi, sahabbaina ba za su furta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah tajawaza li an ummati ma ahadasat bihi anfusaha ma lam tatakallam bihi aw ta'mal. Allah ya yafe ma al'ummata duk abin da ranta ta yi waswasi a cikin rai, matuƙar bata furta ko ta aikata ba. Allah ya sa mu dace. Ai husul hadhihi waswasa, samuwar wannan waswasi, Husul ay husul hadhihi alwaswas ko waswas, samu wannan waswasi, ma hadhihi alkarahati alazima, ma hadhihi alkarahati alazima, duk da wannan babban kyama da sahabbai suke yi, wa daf'ihi an alqalb, da tunkuɗe da suke yi a cikin zuciyarsu, huwa min sarihil iman, wannan yana daga cikin ƙararren imani. Intaha, maganar Ibn Taymiyya ya ƙare daga daidai nan. Saboda haka nan abin da Ibn Taymiyya ya faɗa kenan. Wa amma ahlul nifaq al-akbar, amma manyan ainihin wato munafikai masu babban munafinci, fa qala Allahu fihim, Allah ya ce su summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Summun, su ainihin wato kurame ne, ba sa jin gaskiya. Bukmun, bebaye ne, ba sa iya faɗin gaskiya. Umyun, makafi ne, ba sa iya ganin gaskiya. Fahum la yarji'un, ai ba sa dawowa su tuba, ba sa tuba, ai ba sa dawowa ila al-islam fil batin, a zuciyarsu su zamanto musulmai na ƙwarai. Wa qala ta'ala fihim, Allah shine ce awala yarawna annahum yubtanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Allah ta'ala cikin suratu Tauba kusan ƙarshe ƙarshe ko, Allah ya ce su ba sa gani ne annahum yubtanun, su ana fitinansu fi kulli amin, a kowane shekara ana fitinansu marratan, ko so ɗaya a ce an kai musu farmaki, au marratayn, ko so biyu, ko sun fita yaƙi tare da manzon Allah ya sallama da muminai, a zo a ga ainihin wato jama'an kafirai su su juya su gudu, su ce garra ha'ula idinahum, addinin waɗannan ya ruɗe su ne, su juya su gudu, kuma a zo a samu nasara, muminai su ci nasara, an fitine su, su da suna cewa ai muna tare da ku, kuma ku ba mu na rabonmu. Sun la yatubun, amma duk da haka ba sa tuba. Wannan ke gwadawan ba sa tuba kenan. Wala hum yadhakkarun, ko ba sa tunawa su astu. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa wa qad ikhtalafa al-ulama fi qubul tawbatihim fi zahir, malamai sun yi saɓani za a karɓi tubansu a zahiri. Me yasa? Sai Ibn Taymiyyah ya ce saboda malamai sun ce likauni zalika la yu'lam, saboda tubansu ba a iya ganewa, kamar bayanin da ya gabata. Izhum da'iman yazharuna al-islam, saboda kullun su suna bayyana musulunci. Anan fasalin ya ƙare, a nan kuma za mu tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya sa mun dace. Roƙon da muke yi ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya kare mu daga ɗabi'a na munafiƙai manyan da ƙananan, manyan da ƙananan. Allah ya sa mun dace.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Ne cewa malam, da fatan kana lafiya, Allah ya ƙara wa malam imani. Malam, wasu ‘yan uwa ne musulmai suke neman ‘yan uwa su sa su addu'a, masu neman aiki suke yi. Allah ya yi.
To Allah ta'ala shi taimake mu. Allah ta'ala shi taimake mu, kuma Allah ya ba su nasara, Allah ya ƙarfafa su, ya ƙarfafa imaninsu, ya sa aikin da za su yi za su taimaka ma kansu, su taimaka ma addininsu da al'ummarsu. Allah ya kare su daga dukkan wani fitina da dukkan wani sharri. Allah kuma ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara, Allah ya ƙarfafa su. Na'am.
Wannan kuma yake, assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin yin murmushi a cikin sallah?
Yin murmushi a cikin sallah ba ya ɓata sallah. Ai ko mai ahadari ma abin da ya ce kenan, wa man tabassama fi salati fala shay'a alayhi.
Assalamu alaikum. Malam, muna tambaya akan sallah a cikin gida. Muna gaban masallaci. A gaban masallaci. Za mu iya bin jami'i da liman?
Mewa masu tambayan nan mata ne, mewa kuma maza ne ko? To sai mu ɗauka cewa su masu tambayan nan a matsayin su mata ne, kuma ga su suna cikin ɗakunansu, suna cikin gidajensu, an kira sallah, an yi iƙama, suna jin ainihin sautin sallar da ya zamanto ake yi, za su iya bin sallah?
To ko da ma ba a gaban masallaci suke ba, ko da suna ta bayan masallaci ne, ba za su bi wannan masallaci sallah ba. Abinda ake buƙata shine ko dai su tambayi mazajensu su ce za su zo su masallaci, su zo masallaci ɗin a yi sallah da su, sai su bi ainihin masallaci. In suna son bin masallaci kenan, sai su zo su masallaci, su shiga masallaci a yi sallah tare da su. Ba laifi ba ne mace ta shiga masallaci, ko laifi ne? A nan ne dai da ya zamanto al'adan Hausawa, sai ga Hausawa ba a, zan iya cewa Hausawa ne, eh, saboda yawanci ba a yi karatu ba. Amma 'yan uwanmu ƙabilun abinan Yarba ba su, matansu ba su shiga masallaci? Suna shiga masallaci, aksari da mazansu da matansu suke sallah, kuma haka musulunci ya zamanto ya tanada. To idan mace za ta zo ta masallaci, miji kar ya hana, don Annabi ya hana su zuwa masallaci. Amma in bata tambaya ba, ta zauna a gidanta ta yi sallah, shine ya zamanto mata a bakinta ta fito ta zo ta masallaci. Sallanta a cikin ɗakinta shine ya zamanto ya fi, saboda gudun abubuwa. Amma inda za ta tambaya fa, in ta tambaya fa, za a hana ta? La tamna'u ima Allahi masajid Allah. Ai na'am, hadisi ne ingantacce, manzon Allah ya hana maza kasu hana mata zuwa masallaci. To idan mace za ta zo ta masallaci, sai ta zo ta da sifa irin ta kamala, ta zamanto da hijabinta da niqabinta, yadda ba za a zo ana ganin ta ce matar wance ba ne, matar wane ne, ko ƴar wane ne. Ta zo ta yadda zai zamanto mastura mahjuba. Allah ya sa mu dace. To wannan mace kenan. To idan mun ɗauka namiji ne ba, a sai mun babu aula kenan. Shi namiji ba zai bi sallah daga cikin gida ba, kuma ko da bai da lafiya, sai ya zo shi masallaci. Domin Abdullahi dan Mas'ud ya ce saboda tsoron munafinci, ɗayan mu bai zama ba zai iya tafiya da kafansa ba fa, da kafa fa. Ya ce muna ganin ɗaya daga cikin mu don tsoron munafinci in ba shi da lafiya ba zai iya takawa ba, sai ya nemi ɗan uwansa, maƙwabcinsa ko ‘'ya'yansa ko maƙwabtansa ko wasu wanda suke tare, ya ce don Allah lokacin sallah ya yi, ku zo ku taimaka mu. Sai ga mutane biyu sun zo su, ya sa kafaɗansa a jikin wannan, wannan ma cire hammatansa, yana tafiya ana ciransa, kafansa suna jan ƙasa, suna jan ƙasa, har a zo da shi a zaune da shi a sahu. Ka sallah a gida mana bawan Allah. Ya ce a'a, in na yi sallah a gida zan zama munafiki. Amma kai kanka na ciwo, ka ƙi me? Ka ƙi zuwa masallaci. A ban ganka masallaci, wallahi na tashi da ciwon kai ne. Ciwon kan ne hana ka zuwa masallaci? Amma an fitsari ya dame ka, daga gadonka kake tashi ka shiga ban ɗaki? Fitsari ya fi sallah kenan a wajenka ko? Saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ina.
Wannan kuma ya ce, assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, na ga wasu sukan yi bayan gida a cikin ɗaki. Wasu na wanka, wasu kuma har da na tsuguno. Shin malam, hakan babu laifi? Saboda na ji wasu sun ce ba a keɓe wajen fitsari guda a cikin ɗaki.
Ai na ji mun tattauna wannan kadiyan aiko. Ya halatta mutum ya yi bayan gida a cikin ɗaki, babu wani matsala, zai iya, ai ba can ciki zai, ba ciki zai je shi ya yi sallah ba. To amma game da maganan keɓance wajen boli, lalle ya dace ya zamanto a ce mutum yana da wajen boli musamman a ban ɗakinsa. Kada ya zamanto a ko'ina yana me, yana boli kamar tinkiya. Tinkiya da rago da dabbobi suke haka nan. Amma kamar yadda kake da keɓancaccen wajen da kake tsugunawa, yau ba za ka ce bari ka canja ba ka zo ka labta a waje. Wannan ramin dai za ka je ka dinga sakawa. To haka nan kuma bolinka ma ya zama kana da wani specific waje, ka yi specifying wani waje, ka keɓance shi, ka hassase shi a wajen za ka dinga boli. Ina dalilin haka? Kaga kenan ko da za ka yi wanka, za ka nisanci wajen da ya zamanto kake bolin nan, saboda kar ya zamanto ruwa na tartsatsuwa yana tashi da wannan ainihin wato rashashi na ainihin wato boli na haɗuwa da ruwan, kuma yana fettuwa yana komawa jikinka ko jikin tufafinka. Ba za ka so haka nan ba. Don haka nan ka san wajen da ya zamanto kake boli, za ka nisanci wajen. Amma ka yi boli a nan, gobe ka yi boli a can, jibi ka yi boli a, ba daidai ne ba. Kuma idan kana boli a waje, to ko da za ka zo ka wanke banɗakin, ko wani ne mai wanke ma banɗakin, zai saka ainihin maximum concentration a wajen da ake boli ɗin ta wajen wankewa. Za ga ya fi ba da ainihin wato kulawa Zai fi tsananin ba da kulawa da wankewa, ko kai ne ma za ka ba da tsananin kulawa da wanke wannan wajen, saboda zai fi canja kala, sannan zai fi tara datti a wajen, sai ka bayar da iyakacin ƙoƙarinka wajen kawar da shi. Ko da za ka ji ƙari-ƙari mai ma, ka san yadda za ka je ka wanke. Ni ya mun fahimta, Allah sa mu dace.
Wannan kuma, assalamu alaikum, malam, ya halatta mutum in an shiga sallah a masallacin nan babu ruwa ya yi taimama ko kuma bai halatta ba?
Ya halatta ko bai halatta ba mutum ya ji an shiga sallah kuma babu ruwa? Ba kawai wai masallacin nan ba, a ko ina mutum yake idan ya rasa ruwa Allah ya ce ne shi kenan kadai. In mutum a ko ina yake, ko a cikin gidansa yake, in ya rasa ruwa sai ya tayi ba yi sallah. Ba haka ba ne ba? Haka Allah ta'ala ya ambata, kuma duk tafsiran duniya abin da suka fassara kenan da shi. Allah ya sa mu dace. Je karanta suratu Ma'ida, ƙarƙashin ayan tayyama za ka gan shi haka nan. Allah rufa mana asiri. Haka nan cikin suratu Nisa'i, ƙarƙashin ayan tayyama za ka gan shi haka nan.
Assalamu alaikum malam, shin ya halatta musulmi ya shiga coci?
Ya halatta ko bai halatta ba musulmi ya shiga coci? Ya halatta ko bai halatta ba? Shiga aka ce. Eh? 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 A shiga kawai ba, ai ba ruwanka da ko shi bai tambaya ba, ya ce ya halatta ya shiga coci. Eh? Ya halatta ko bai halatta ba? Kuma idan ya zamanto ya zo shi ce to ya halatta a yi kaza, to wannan kuma shi kuma daban. Amma ya halatta ya shiga coci, eh, halal ne, ya iya shiga coci. Har shiga ma ya je shi ya wa'azi, ba zai ba? Eh? Zai yi. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya. Malam, ni ne na yi mafarki sai na ji kamar mani ya fito. Da na tashi sai na ga ba komai, ya matsayina?
Ai kamar abu ba abu ba ne ko? Shikenan. Ya ce ya ga kamar maniyi. Daman aiko a hadari ma abin da aka ce wa man ra'a fi manamihi ka annahu yujami' wa lam yakhruj minhu maniyyan fala shay alayh. Ina. Saboda haka babu komai akan mutum, ba wani wanka a kansa, ba wanke komai a kansa, illa face idan mazi ya fito ne sai ya wanke dukkanin al'auransa tare da marainansa, sai kuma ya yayyafi a cikin ainihin wandonsa, sai kuma ya yi alolansa sai sallah. Amma wanka babu a kansa. In ba mazi ba ko ba jin ma bawali, ya yi bacci, sai ya tashi sai ya doka alolansa sai ya sallah, babu komai a kan shi. Allah ya sa mu dace.
Ina kuma, assalamu alaikum, ina roƙon Allah ya ƙara wa malam imani da tsoron Allah.
Allah ya ƙara mana baki ɗaya.
Malam, tambaya na shi ne, shin akwai wani nassi ne da ya nuna wanda duk aka kashe shi ya zama baya da wani zunubi, wanda ya kashe shi ya ɗauke masa, shi wanda aka kashe ya zama ɗan aljanna kenan? Mu dai mun san wanda aka kashe zai zama zai kawo wanda ya kashe shi ya ce, "Ya Rabbi, sal hadha lima qatalani."
To Allah ta'ala shi ƙara mana imani da tsoron Allah baki ɗaya. Idan mutum ya kashe mutum, to wannan ran da ya zamanto aka kashe, shi wanda ya kashe mutum ɗin ya zubar masa da jininsa, in dai ba tare da haƙƙi ba ne, to shi wannan mutum ɗan aljanna ne. Niwa ma ko an kashe shi ne saboda mutuncinsa, ko an kashe shi saboda dukiyansa, ko makamancin irin wannan. Duk wannan nassin hadithi ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Muslim ya rawaita hadisin, Imam Bukhari ya rawaita hadisin, duk wanda aka kashe shi akan wannan dan aljanna ne. Ko da kuwa ya zamanto a ce mashin ɗinka ne aka zo ɗauka, ko kuma an zo ya zo shi ya ce ba ni mashin ɗinka, ko ban motanka, ko ba ni kuɗinka, annabi ce kar ka bashi, don me zaka bashi kuɗinka? Ya manzon Allah, in ya tashi zai faɗa da ne ce ku bugu. Eh, haka annabi ya faɗa.
In ya tashi faɗa da mu ya ce ku bugu da shi. To a cikin haka ya manzon Allah sai ya zamanto na kashe shi, ya ce annabi ya ce yana wuta, dan wuta ne shi. Amma idan ya kashe maka ya ce kai kana aljanna. Ya fahimci wannan. Saboda haka maganar wai cewa a ɗauke masa zunubi ko makamanci irin wannan, daman an ɗauke maka zunubi ina za ka tafi? To wannan kuma ka ce zai tafi wuta, me yasa zai tafi wuta? Saboda zunubi, shi ya hau zunubi kenan. Ya fahimta. Don haka nan kasancewan kashe rai zunubinsa yana da yawa, musamman mumini. Ai a cikin Alkur'ani ma ba wata ayar da ta yi tanadin azaba kamar irin tanadin azaba ga wanda ya zamanto ya kashe ran mumini. Karanta ko da cikin Suratu Nisa'i, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk cikin Qur'ani ba wanda Allah ya mar tanadin azaba kamar sa. Abinda zaka gane cewa akwai laifi a ciki, annabi yake cewa babu wata rai wanda za a kashe ta ta hanyar zalunci, rai kawai, annabi bai ambace ta na mumini ko ba na mumini ba, ko da ran kafiri ne, in ran an kashe da zalunci to ba za a kashe ba face cewa ƙabila sai ya ɗauki percentage na ainihin wato zunubi har zuwa tashin alkiyama. Duk ran da aka kashe to ƙabila yana da wani kaso na zunubin wannan ran da aka kashe, saboda shi ne li'annahu awwal man sanna al-qatl, haka annabi ya ce, saboda shi ya fara sunnan ta kisa. Ina fata mun lura. Saboda haka sai kenan akwai zunubi cikin kashe rai, akwai zunubi cikin kashe rai. Allah ta'ala ya tsare mu. Afwan, shikenan. To lahada, afwan, faddal. Eh, dan tsaya kaɗan. Eh, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, don Allah a yi mun fassarar aya ta 96 suratul Ma'ida, "Uhilla lakum saydul bahri", da kuma ƙarin bayani akan.
Kai. Wannan tafsiri yake nema kenan. Ha? Sai an nemo alaran ma kenan ko? Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurma. Allah ya halalta uhilla lakum saydul bahri. Allah ya ce ku masu aikin hajji, don ayan ta zo siyaki ne in ba ka ɗauko can baya ba. Ya ayu alladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala min an-na'ami yahkum bihi dhawi 'adlin minkum hadiyan baligha al-ka'bati aw kaffaratun ta'am masakin aw anna dhalika siyaman liyadhuqa wabala amri afa Allahu amma salaf wa man 'ada fayantakimu Allahu min wallahu 'azizun dhu intiqam. Sai ce uhilla lakum saydul bahri. A sai kenan waɗancan da ake magana da su masu aikin hajji, wanda suka yi niyyar aikin hajji suka ɗauki ihrami, to Allah ya haramta musu su yi farauta. La taqtulu sayda wa antum hurum, kar ku kashe farauta alhali kun yi niyyar aikin hajji, wa antum hurum, ko kuna cikin haramin Makka ba a kashe farauta. To amma kowane farauta Allah ya ce a'a, uhilla lakum saydul bahri, farauta na ainihin cikin teku wannan ya halatta muku. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu, abincinsa shi ma ku je ku ci, shi ma an halatta muku. Haka nan ga waɗanda ya zamanto matafa, wanda ko da ba aikin haji suke ba. Amma wa hurrima alaikum saydul barri, an haramta muku farauta na tudu, barewa, wani abin da ya zamanto ke rayuwa a sama, duka an haramta muku ma dumtum hurma, amma matuƙar kuna harrama da aikin hajji. Ina ga wannan wajen kawai shine ina jin damuwarsa. To Allah ya sa mu dace. Aha, faddal. Wallahu a'lam. Wannan dai shine kamar takaitaccen bayani a kai. Sauran ƙarin bayani mutum yana iya komawa cikin tafsirai na magabata. Na faddal.
Zai koma kan makashin. Shi ne ya ce kamar mutum ya je shi ya sha wiwi, ya je ya kaza, ya tattafka za a sabo, sai wani ya zo ya kashe shi. To waɗannan sabo na wiwi din da sabon zai zama to shine zai koma kan wanda ya kashe shi ne ko kuma yaya? Sai aka ce to maganan ai abu ne wanda yake wada, ma'ana shi wannan wanda ke shan wiwi hukuncin kisa ne yake kan mai shan wiwi. In hukuncin kisa ne ma kowa ne zai zama to ya kashe shi ko kuma hukuma? Ya mun fahimta. In hukuma ce, hukuma kawai shi kenan sai ka turo kawai wani ɗan sanda ko soja ko makamancin su je buɗe masa wuta? Sai an kai shi shari'a ce za ta zo ta tabbatar masa cewa ga abin da ya zamanto ya yi kuma ga nassi da ya kashe shi, sai ya zamanto ba wani ya kashe shi ba, nassi ne haka Allah ya ce a kashe shi. Shi ma wannan idan nassi ya kashe shi, ina matsayin wannan laifin? A mutum ne sai ya je shi ya yi zina, da ya je ya zina bai laifi ba, to sai shari'a ta kama shi kuma aka samu ya yi aure, mai hukuncinsa? Kisa ne. To idan aka kashe shi a matsayin wannan laifin zinan ya tafi. Ya yi sata, ya kai rubu dinare, an kama shi, ya tabbata ya yi sata, an kama hannunsa an yanke, ina matsayin wannan laifin sata? Babu, ya tafi. To ballantana wanda yake haka kawai ka zo ka kai ba hukuma ba, ba wani abu ba, kawai ka zo ka afka mutum ka kashe shi don yana shan wiwi yana abu kaza, shikenan tunda shi musulmi ne sai Allah ya ce shiga aljanna. Kai kuma ko da kai salihi ne na ƙwarai ne, tunda ka kashe rai shikenan, ai shan wiwi bai fitar masa, bai cire shi daga imani ba. To ka kashe mumini muta'ammidin fajaza'uka jahannam, da nassin ainihin alqur'ani. Me wa an fahimci abin kenan. Abin da yake nufi shine maganar shan wiwi ɗinsa da sauransu, dama idan an ce shiga aljanna ba an gafarta masa ba. To shi kuma wancan da yake sallah yake komai, in an ce masa ya shiga wuta, me yasa ya shiga wuta? Ya ɗauki zunubi ne. Mun fahimci shine abin da ya zama to Hausa suke cewa akan ɗauke zunubi, mutum ya ɗauke min zunubi. Mun fahimci da kadiyar yake kawai. Ka fahimta da kyau?
Malam,
Eh eh eh.
To kamar shi tunda bashi ba.
To kaga ai bashi kuma ai ba laifi ba ne shi. Bashi zunubi ne? Ba akwai ai a cikin alqur'ani kaf tun daga bakar hannasi babu wata ayan da take da tsayi kamar ayan ma bashi. Ba haka ba ne ba? Au. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidayni ila ajalin musamman faktubu. Kaga kenan babu ita aya ce guda ɗaya ga ƴan uwana gardawa kuma sumuni ne guda. Babu ayan da take da haka. Saboda haka bashi ba laifi ba ne, amma sai dai sahibu daini ma'aqudun bidainihi, shi ma'abucin bashi ana ɗaure shi saboda bashinsa. An hana shahidi ya tafi aljanna saboda bashin da yake kansa sai an biya masa. In an biya masa ba shikenan, in an yafe masa fa shi mai bashi ya ce ya yafe, shikenan, shi wannan ba laifi ne ba. Ka fahimci ka biyar fai sai kai ne na ƙarshe ko?
Malam, ka ba wannan tambaya. Misali kana tafiya ne akan mashin. A cikin kan ne da kira da ya kada ka.
Sai mai bektara ya kaɗe mutum ko mai mashin ya kaɗe mutum sai mutum ya mutu.
Sai mutum ya mutu.
Ha? Eh? Eh, shi ne. Kawai kawai.
Tambayar da wasu sukan yi wai
Eh. Eh.
ya kamata a ce kana yin kana misali da
Eh.
Kamar wanda yake tafiya, kan da ya kaɗe.
Eh.
Sai Allah ya sa ya yi.
Eh.
To har ya kasance zai yi azumi na kwana 60. To wannan kwana 60 ya ɗauke masa wancan zunubin da ne ko?
Ya ce kawai mutum ya zamanto mutum ne yana tuƙi sai ya kaɗe wani mutum, da ya kaɗe mutum sai mutumin ya mutu, me ke kan direban? Eh? Diya zai biya. To sai ya zamanto su wa'yancan sun ce masu diyan sun ce sun yafe, mabuta diyan sun ce sun yafe, me yake kansa? Sai ya azumi.
Dama amma sharaɗin kowace rai a rai wanda ya zamanto mumina, ran musulmi kenan, amma ban da ran kafiri kenan. Dan mutum ya kaɗe kafiri, akwai kafara kansa? Eh? Babu kafara kansa. Muminin ma ko da ya zamanto yana ƙasan kafirai ne, akwai diya? Babu diya, ba diya, sai dai mutum ya yi ya yanta baiwa. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. هذا سن يافي كنا. وإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، با مغنى دية مسلمة إلى أهله. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. Saboda haka wannan akwai alkawari tsakanin ku da su kenan, amma su kafire ne, ba yaƙi tsakaninku. To almuhim shine mutum an yafe masa sai ya yi kafara. In ya yi kafara ya ɗauke masa zunubin da yake kansa na kashe rai, eh, ya ɗauke masa. Dalili ba shine dalili, shi fa ba ya kashe ainihin ran da nufi ba ne. Kashe rai da nufi da manufa da mutum ya yi intentionally, da nufi ka kashe shi da gangan, wannan shine mutum ya ɗauki wannan zunubi ɗin. Amma mutum ya kauce, ran kuma ta sake dawowa, Allah ya kaddara dole sai an taka, sai aka taka. Wannan shi ma abin lura, bai narko motan a cikin mutane ba, ya danna mota cikin mutane, gashi yana gani ana cin kasuwa a ƙauye. Kasan in ana kasuwan ƙauye kuwa mutane kowa na wani kansa ya yi zafi, wani na ganin kwastoma zai ƙaurace masa, wani kuma ya yi ciniki jin daɗi yake ma yana so ya tsallaka hanya, ana ta ma bai zuba, sai ka danno mota da gudu, ka san mutane suna crossing, wannan ka kashe mutane da ganganci. Ni yawan fahimta, amma babu yadda ka iya ne, na irin yadda babu yadda ka iya ɗin nan. Haka saɓanin mutum ya ɗau mashin kawai ya dinga busa gudu kawai ta kota yana haka yana haka, ko ya kashe wani ko ya kashe kansa, wannan duk haɗari ne wallahi. Allah ya tsare mu. Za a amsa tambayanka kuwa? To, kafara biyu, sai ya 60 ya huta, in ya ji ba zai iya yi ba, bayan wata 2 ko wata 3 ya sake yin wata 60 ɗin. Eh? Eh? Ai, ba shi ya kashe ba. Haka zai ta yi har lokacin rayuwarsa, in Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa bai ƙare ba, alhamdulillah, ya san niyyarsa. Ya yi ya huta, ba a ce kuma dole tun da yake ya kashe mutane biyu sai ya yi azumin 60 60 ɗin nan 120 dole ya yi shi haka ba. In ba zai iya ba, 60 dai ana so ya yi shi dai ko wata 2, don ba wai lallai 60 ba ne. Mutane suna ce 60 ne, amma ba 60 Allah ya ambata ba. Siyamu shaharaini mutatabi'ai, wata 2 a jere. Kaga in wata 2 a jere ne ko yana iya zuwa 58. Ka yi 29 wata ya kama, in ka fara ranar 1 ga wata sai ya zamanto ranar 29 washe gari wata ya kama, ka gama shi wata ɗaya. Wancan ma 29, ka yi hazumi 50 da nawa? 58. Amma in ka je ka datsi tsakiyar wata, to ko sai ka yi 30 30. Ne ya ka fahimci kadiyar. Saboda haka mutum zai iya yin dai na rai guda ya huta wata 1, wata 2, wata 3, ba ce dole sai ya zamanto an yi shi a jere ba, amma dole ne kowace rai a yi nata wata 2 a jere. Wallahu ta'ala alam. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.